Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da kuma shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, haka nan kuma mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne, sa'an nan kuma manzonsa ne. Hutubar mu a yau tana faɗakar da mu cewa ya ku bayin Allah, sanin kowa ne Allah maɗaukakin sarki ya halicci aljanna, sa'an nan ya tana da dukkan nau'uka na ni'ima da jin daɗi da more rayuwa a cikin wannan aljanna, wanda wa'annan ni'imomin da ke cikin aljanna babu wanda ya taɓa ganin irin su, babu wanda ya taɓa tunanin irin wa'annan ni'imomi, babu wanda ya taɓa jin labarin su takamaiman labari, sai wanda ya shiga kawai shi kaɗai zai tarar da wa'annan ni'imomi. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayansa ‘yan aljanna. Allah ya sa wannan gidan aljanna ta zama gida ne wanda yake na dawwama ga bayinsa waɗanda suka yi haƙuri. Suka yi haƙuri akan me? Akan aikata umarnin da Allah maɗaukakin sarki ya ba da, da kuma barin dukkan wani hani da Allah maɗaukakin sarki ya hana. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ya sanya ni'imar nan da muke gani a duniya, duk wani kayan jin daɗi a duniya da muke gani, wanda zai ɗauke mana hankali, wanda zai shagaltar da mu, Allah ya sanya mana ya zama ibtila'i ne. Sa'an nan kuma ya zama alama ce wanda za mu fahimci cewa Allah maɗaukakin sarki bai mana ƙarya ba game da ni'imomin da ya ajiye mana a aljanna. Ina fata an gane, saboda wanda ya iya ba kawo wa'annan ni'imomin da muke gani a duniya, zai iya kawo ni'imomin da ya ba da labarin su kuma a cikin aljanna. Da babu wa'annan ni'imomi na duniya, to da wa'anda suke ƙaryata Allah suna iya ƙaryata shi ta wa'annan hanyoyi. Amma Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana alamomi ne waɗanda za su tabbatar mana cewa akwai ni'imomi a cikin aljanna. Da haka duk mutumin da ya yi haƙuri akan wannan jarabawa, idan aka ce al'amari jarabawa, to duk sauƙinsa kana iya faɗuwa. Duk sauƙinsa idan aka kira shi suna jarabawa, to kana iya faɗuwa. Don haka sai a yi hattara, a kula da manya-manyan al'amura da ake gani da ma ƙananunsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu gane. Don haka ya ku bayin Allah, duk wanda ya yi haƙuri akan ni'imomin duniya, bai yi ƙoƙarin tabbatar da su ta hanyar da Allah maɗaukakin sarki ya haramta ba, to Allah maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari zai samar masa ni'imomin aljanna. Don haka ya bayin Allah, mu yi iya ƙoƙarinmu, mu guje wa dukkan abin da Allah maɗaukakin sarki ya haramta, mu yi haƙuri kada mu aikata. Duk kyawunsa, duk daɗinsa, idan muka yi haƙuri, Allah subhanahu wa ta'ala zai tabbatar mana su a cikin aljanna. Mutumin da ya yi haƙuri gabarin kallon gine-ginen duniya, da gadaje na duniya, shimfiɗu na duniya, wurin kwanciya na duniya, bai nemo shi ta hanyar haramun ba, ya haƙura idan ya samo ta hanyar halal, falillahi alhamdu, idan bai samo ta hanyar halaliya ba, ya haƙura, to Allah maɗaukakin sarki zai ba shi wannan a cikin aljanna. Dan Allah maɗaukakin sarki ya siffanta ‘yan aljanna da cewa za su kasance akan gadaje waɗanda suke maɗaukaka. Duk mutumin da ya haƙura akan ‘ya'ya bai nemo su ta hanyar haramun ba, Allah maɗaukakin sarki zai ba shi ‘ya'ya a aljanna. Allah maɗaukakin sarki ce, ‘yan aljanna za ka ga ‘ya'ya waɗanda suke dawwamammu, ba sa mutuwa, ba sa rashin lafiya, ba su da ƙazanta, ba su da damuwa, za ka ga suna zagaye akan ‘yan aljanna a cikin aljanna. Allah sanya mu a ciki. Duk wanda ya haƙuri akan abun sha na duniya, bai samo shi ta hanyar haramun ba, idan kaga ya sha abun sha na duniya to ya samo shi ta hanyar halal, to Allah maɗaukakin sarki zai arzuta shi da abin da yake abun sha a cikin aljanna ya sha har ya ƙoshi.
Alal misali, wa'in sun kasa haƙuri akan shan giya, sun ƙi su daina shan giya, duk da ɗacin wannan giyar, duk da yadda yake sa su maye, yakan sanya musu cututtuka daban-daban, amma sun kasa haƙuri. Ina fata an gane. To wanda ya haƙuri ya bar giyar duniya, Allah Maɗaukakin sarki zai saka masa da giyar aljanna. Allah Maɗaukakin sarki shi ‘yan aljanna za su rinƙa shan abin sha a cikin aljanna da kofuna waɗanda suke abun ƙayatarwa. Sa'an nan kuma abin sha na aljanna duk da cewa akwai giya a ciki, Allah Maɗaukakin sarki ce bai sa maye fa, ba iri giyar duniya ba. Sa'an nan kuma ba ta sa jiri, ba ciwon kai, ba kome, illa zallan daɗi kawai. Allah ya ce a cikin aljanna akwai ƙoramu, akwai ƙorama ta ruwa wanda yake tataccen ruwa, wanda bai da ƙarni. Haka nan akwai ƙorama ta madara, akwai ƙorama ta zuma, akwai ƙorama ta giya. Haka nan mutumin da ya yi haƙuri ga barin kayan marmari na duniya, to wannan mutumin Allah Maɗaukakin sarki zai shika masa rabonsa da kayan marmari a cikin aljanna, waɗanda suke masu ɗumbin yawa. A cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ‘yan aljanna za a kawo musu kayan marmari sai abin da suka zaɓa. A wata ayar Allah ya ce ‘yan aljanna za a ba su kayan marmari mai yawa, kaga nan ma dai sai abin da ka zaɓa. Duk wani nau'i na kayan marmari da ka sani, Allah Maɗaukakin sarki shi akwai shi a cikin aljanna, har da ma da wanda baka sani ba. Saboda iya kayan marmari guda nawa muka sani a nan ƙasar. Kana barin nan ƙasar ko da kwatano ka shiga zaka ga waɗansu abubuwan da baka sani ba, ko ba haka ba? Bare ma idan ka ƙetare waɗansu ƙasashe waɗanda suke nesa, zaka ga abubuwan da baka sani ba. To da waɗanda ka sani a nan ƙasar, da waɗanda baka san su ba, da waɗanda suke nan duniya, waɗansu babu su a duniya kwata-kwata sai ka je aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta mu da aljanna. Allah Maɗaukakin sarki ce ‘yan aljanna a duk lokacin da aka kawo musu ‘ya'yan itatuwa kayan marmari, za su kalle su tamkar waɗanda aka kawo musu jiya ne, amma suna ɗanɗanawa kuma sai su ji a sai na yau ya fi ɗanɗano, ya fi zaƙi, ya fi daɗi. Wato, ko da wanda aka kawo maka jiya, idan aka sake kawo maka shi a yau za ka ji kuma ya canza. Da za su tsaya akan nau'i na ɗanɗano iri ɗaya, ba a ƙara musu zaƙi, da mutane za a saba da su kuma ba za a ji daɗinsu ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki duk wayewan garin Allah, duk bayan daƙiƙa sai ya ƙara musu ɗanɗano, ya ƙara musu zaƙi da daɗi. Haka nan dukkan halittun da ke cikin aljanna. Allah ya ce suna da dukkan wani nau'i na kayan marmari. Haka nan duk mutumin da ya haƙuri akan barin abincin da yake haramun, to zai ƙoshi da abincin aljanna wanda yake yafi dukkan wani abinci daɗi. Allah ya ce akwai naman tsuntsaye. Idan aka ce tsuntsaye ba wai ana nufin tattabaru ko ƙananan tsuntsayen nan ba fa, a'a, tsuntsayen aljanna duk abin da ke da fika-fiki a nan duniya ana kiransa tsuntsu, ko ba haka ba? Kama daga kaji ne, tolo-tolo ne, su ɗawi sun duk wa'annan tsuntsaye ne. To kuma kajin aljanna ba irin kajin duniya ba ne, da girmansu, da daɗin namansu, da ɗanɗanon naman gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ce akwai naman fa a cikin aljanna, kada namar duniya ta ɗauke muku hankali. Duk mutumin da ya yi haƙuri akan barin mata waɗanda suke Allah ya haramta masa, zai tarar da masa a cikin aljanna. Za a ba shi su a cikin aljanna akan siffa wanda take ita ce mafi kyawu, halitta mafi shika halitta, sa'an nan kuma ga tsafta, ga laushin jiki, ga ni'imar jiki, ga farin fata, ga kuma so da ƙauna. Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta mana su a cikin Alƙur'ani. Yake cewa waɗanda suke farare tas, idanunsu ma farare, wannan abun baƙin idon kuma baƙi ƙirim. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce, mun halicce su halitta ta musamman don mu saka waɗanda suka yi haƙuri da barin matan da Allah ya haramta musu a nan duniya.
Muka sanya su kuma wato waɗanda suke budare, waɗanda suke kuma sa'o'in juna. Allah ya ce a cikin aljanna akwai waɗanda mata waɗanda suke masu takaitaccen kallo, ba sa kallo zuwa ga wani namiji, ba su san ma akwai wani namiji ba in ba kai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya baka su ba. Allah ya ce kai inda zaka kansu, kai kashe su ɗin nan yaƙuti ne da marjani. Ba iya kayan adon da aka sani a duniya ba, yaƙuti da marjani shine kayan ado mafi tsada a duniya. To Allah Maɗaukakin sarki ce idan ka kalle su kashe su yaƙuti ne da marjani. Allah ya ce wato kyawawa ne waɗanda suke takaitattu a cikin wato kaimomin da aka ajiye su. Allah ya ce ‘yan aljanna suna da mata waɗanda suke tsarkakakku. Haka nan mutum da ya haƙuri akan barin ba zai aikata abu don a gode masa a duniya ba, shi yana buƙatar godiya na Allah Maɗaukakin sarki. To Allah Maɗaukakin sarki ya ɗau alƙawari zai gode masa a nan duniya da lahira. Allah ya ce idan ɗan aljanna suka shiga aljanna, sai Allah Maɗaukakin sarki ce wannan sakamako ne na abin da suka aikata, dan ba su nemi sakamakon a duniya ba, ba su yi sallah ko suka ba da sadaka ko suka yi nasiha ko suka yi karatu don a saka musu a duniya ba. Duk abin da suke yi a duniya, kama daga ibadarsu, kama daga al'adunsu, suna neman sakayya ce ta Allah Maɗaukakin sarki. Haka nan mutumin da ya haƙuri akan barin sauraron abin da yake haramun, kiɗe-kiɗe da raye-raye da kallon abin da yake haramun, to wannan mutumin Allah Maɗaukakin sarki zai bashi abin sauraro mai daɗi a cikin aljanna. Allah zai bashi abin kallo mai daɗi a cikin aljanna. Allah shi ba su jin komai a cikin aljanna, ba za su ji abin da yake wato na ƙarya ko kuma maganar banza ko maganar batsa a cikin aljanna ba. Sai dai kawai ana za a rinƙa ce musu amincin Allah ya tabbata akan ku, amincin Allah ya tabbata akan ku. Kada ka zata wannan kalimar daga nan an ce maka amincin Allah ya tabbata akan ka shikenan daɗin ya ƙare. A'a, za a gaya maka ita ne akan siffa wanda baka taɓa jin kalima mai daɗi irin wannan kalimar ba. Mutumin da ya haƙuri akan barin kada a gode masa a duniya, shi buƙatarsa godiyar Allah, to Allah ya ɗau alƙawari zai gode masa a duniya da lahira. Allah ya siffanta ‘yan aljanna da cewa su ne a nan duniya suna ciyar da abin shi akan suna son wannan abincin, ba wai ba sa so ba, ba sai an ci an ƙoshi za a zubar sa'an nan a nemo ina almajirai suke ba. A'a, abincin da su ma suke shi, sun aje abin shi akan teburi za a fara shi, sai suka ji almajiri ya ce fi sabilillahi, sai su ɗauko daga cikin wannan abincin sai su ba wannan almajiri. Ba za su jira su ce to zauna bari a gama shi ba, a'a, ai ka gama shi, buƙatar ka gama buƙatar a cikin abincin, ko za ka ji abincin da ya fi ƙarfin cikinka. To don haka Allah ya ce wa'annan za su ba da abinci su ciyar, alhalin ko su ma suna sha'awar wannan abincin. Su ciyar da mai wa'anne miskinai da yatimai marayu da wa'anda suke kamammun yaƙi, ko da ba musulmai ba ne, saboda kamammun yaƙi a hannun musulmi ai wanda yake kafiri kenan, ko ba haka ba? Amma duk da haka za su tausaya musu, saboda haka ba za su ƙyale su da yunwa ba, za su ba su iri abincin da su ma suke shi. Su ce musu muna ciyar da ku ne don neman yardan Allah, ba ma buƙatar ku gode mana, ba ma buƙatar kuma ku mana sakayya. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ce wa'annan Allah Maɗaukakin sarki zai saka musu a cikin aljanna saboda haƙurin da suka yi, ba su nemi godiyan mutane ba, ba su nemi sakayyansu ba akan ayyukan da suke yi. Haka nan mutumin da ya haƙuri gabarin tufafi na haramun, kayan ado na haramun, to Allah Maɗaukakin sarki zai arzuta shi da mafi kyawun tufafi a cikin aljanna, wanda yake na hariri da istabraki da sundusi. Za su sanya wannan tufafi a cikin aljanna. Idan ka gansu a wannan lokacin, ka ga kamala da kyawu da fita wanda baka taɓa ganin irinsa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya shigar da mu aljanna.
Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce za a musu ado da mundaye waɗanda suke kayan ado na azurfa da zinariya da lu'lu'i. Allah ya ce a samansu kuma za ka ga tufafi wanda yake na sundusi, wato hariri, wani nau'i na hariri. Ga kuma tufafi wanda yake na azurfa, kayan ado na azurfa. Za ka ga tufafin kuma Allah Maɗaukakin sarki zai sanya musu tufafi wanda yake kore, koren ba irin koren duniya ba. Kada ka zata kaman koren duniya, a'a, kore wanda baka taɓa ganin mai kyawunsa ba. Allah ce in lalle Allah yana shigar da waɗanda suka yi imani suka aikata kyawawan ayyuka, zai shigar da su aljanna. Za a musu ado a cikin aljanna da mundaye waɗanda suke na hariri da azurfa da kuma zinariya. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ce waɗanda suke ƴan aljanna, so suna da aljanna waɗanda suke ƙoramu suna gudana a ƙarƙashin waɗannan benaye na aljanna. Nan ma za a sa musu kayayyakin ado, kama daga tufafi, kama daga mundaye na hannaye da ƙafafu gaba ɗaya, tufafi wanda yake mai koren launi na sundusi da istabraki. Sa'an nan kuma ya ku ƴan uwa, mu san cewa duk abin da aka ambata, duk abin da muka sani na ni'imomin duniya ba daidai suke da ni'imomin aljanna ba. Kamar hoto ne kawai aka ɗauko aka kawo mana. Yanzu kamar a ɗauko hoton lemu sai a zo a baka. Duk kyawun wannan lemu a hoton nan, idan ka sunsuna ba za ka ji ƙamshinsa ba. Idan ka sa a baki fa ka lashe, za ka ji ɗanɗanon lemu? Ba za ka ji ba, saboda me? Hoto ne aka kawo maka. To haka nan yadda muke ganin kayan marmari na duniya, kayan ado na duniya, muna ta alfahari da su, muna ganin kamar muna more duniya. To inda za mu je aljanna sai mu sa a cewa nan duniya kawai hoto ne aka ba mu. Suna ne kawai. A nan duniya an kira shi ni'ima, aljanna ma an kira shi ni'ima, amma sunaye kaɗai suka haɗu. Haka nan kuma idan za a haɗa sammai da ƙasai gaba ɗaya, a jona su, girman su ba zai yi daidai da girman aljannan mutum guda ɗaya ba. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa ku yi gaggawa, ku yi gasa, ku yi tserereniya zuwa ga neman gafaran Allah, gafaran Ubangijinku. Haka nan ku yi tserereniya wurin neman aljanna wanda faɗinta kaman faɗin sammai da ƙasai. Faɗin kaman faɗin sammai da ƙasai, tsayin fa. Kowane abu tsayinsa ya fi faɗinsa, ko ba haka ba? Yanzu kalli ɗan adam mana, da tsayinka da faɗinka wai daidai suke ne? Ai idan aka kalli tsayinka aka kalli faɗinka ba za ma a kudanta su ba. To haka nan ma Allah sai ya ambaci faɗin aljanna kaɗai, bai ambaci tsayinta ba. Tsayinta Allah shi kaɗai ya bar wa kansa sani. Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta mu da aljanna. A wata ayar Allah Maɗaukakin sarki ce, idan ka kalli ni'ima a can lahira, ‘yan aljanna ka gansu a cikin aljanna, a wannan lokacin ka ga ni'ima. A sai a nan duniya duk wahala ce kawai kake kallo. Wanda ya fi kowa dukiya a duniya, ya fi kowa mulki a duniya, idan ka kalle shi ka kalli wanda yake talaka a aljanna, za ka ga wannan ya wahala kawai a duniya. Da haka ‘yan uwa, ya kamata mu mai da hankali kada waɗannan ni'imomi na duniya na yaudara su ɗauke mana hankali su raba mu da ni'imar lahira. Kada waɗannan kayan marmari na duniya, kayan adon duniya waɗanda suke ƙasƙantattu, ba za a auna su da komai akan na aljanna ba, su ɗauke mana hankali su raba mu da aljanna. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon jimriya. Allah ya ba mu ikon haƙuri akan umurninsa da kuma barin haninsa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin jannatul firdausi. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.